Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya kamata a ce mai sauraro a yanzu haka in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da ci gaban ƙasashen. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, dangane da wasu al'amura da suke faruwa a yanzu haka masu muhimmanci a ƙasashen, wanda mai sauraro a yanzu haka in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari wannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan al'amura suke tafiya a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, babban burinsu a yanzu haka shine su ga sun samu ci gaban da za a ringa kwatance da su. Haka zalika kuma a yanzu haka wannan ƙungiya ta AES tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta taimaki waɗannan ƙasashe sun samu ci gaba, kuma a yanzu haka a koda yaushe ci gaban suke samu. Kamar yadda a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso yana gode wa Allah bisa irin ci gaban da yake kawowa a koda yaushe a waɗannan ƙasashe. Haka zalika duk wasu 'yan ƙasashen suna godewa shugabannin ƙasashensu akan abin da yake faruwa a yanzu haka. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kan mu manta da cewa yau ranar Juma'a ce, rana ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam, ranar da Allah ya karɓi tubansa, ranar da Allah ya shigar da shi aljanna, rana wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar Annabi Adam. Dukkan addu'o'in da ake gabatarwa a wasu lokuta ko wani lokaci wanda Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance shi a ranar Juma'a, ba wani musulmi namiji ko mace da zai roƙi Allah face Allah ya amsa ya biya mar buƙatarsa na duniya da lahira. Kuma kada ku manta da yin salati ga fiyayya halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya fara da kansa a cikin Alƙur'ani. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi kasancewa kusa da ni a ina alkiyama su ne waɗanda suka yawaita yi mini salati. Ku yawaita salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka yi tsira da aminci da albarka ga annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalin gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa baki ɗaya.
Wannan salati a yawaita shi a daren Juma'a da ranar Juma'a. Akwai wata awa, akwai wani lokaci, ma'ana daren Juma'a ko ranar Juma'a ake karanta Suratul Kahfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake karanta Suratul Kahfi daren Juma'a ko ranar Juma'a, Allah yana haskaka masa tun daga wannan Juma'a har wata Juma'a mai zakwa yana a cikin hasken Allah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan guntun bidiyo da na saya muku na Profesa a Isuhu Katambe shine na kwana biyun nan shekarar jiya da aka yi interview akan abin da ya shahi Barrage Kandadji. Kenan wannan aiki wanda 'yan Nijar suka daɗe suna burin su gani a ƙasarsu ta Nijar, kuma da izinin Allah Maɗaukakin Sarki aiki ya kankama kamar yadda ake da buƙatar nan da shekara ta 2026 2026 a ƙare wannan aiki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙe musu dukkan wahalhalu da tsaikon da ke da kwai a cikin ayyukan da ake gabatarwa. Allah ya sauƙaƙe musu zuwa ga sauƙi, Allah ya ba su dama da iko na kammala wannan aiki domin amfanuwa ga ƙasar Nijar da dukkan al'ummar ƙasar Nijar. Wannan kuwa ya zo ne ƙarƙashin addu'o'i da kuke gabatarwa dare da rana ga wannan ƙasa mai albarka ta Nijar, da waɗannan shugabanni masu albarka waɗanda suka zo domin ceton al'umma, waɗanda suka zo domin ceton ƙasar Nijar daga turawan mulkin mallaka da azzalumai karnan farautar turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Wannan duka yana samuwa ne ayyukan da duk kuke gani Allah na sauƙaƙe su to sakamakon addu'o'i da ake gabatarwa. Don haka ku ci gaba da gabatar da waɗannan addu'o'i. Muna dab da cika shekara 2 da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo muna wannan mulki mai albarka, wannan mulki mai gata, wannan mulki mai kishin talaka, wannan mulki wanda babu wariya tsakanin al'umma. Gobe insha Allahu ana cika shekara 2 cicicip da Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu da wannan jagoranci mai albarka ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja General d'Armée, Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. A wannan nukta ake kira ga dukkan al'umma musulmi, maza da mata, na cikin gida da na waje, akan a tashi haikan game da yin addu'o'i da karatu Alkur'ani da alkunutu kamar yadda aka saba. Domin maƙiyan Allah turawan mulkin mallaka da azzalumai munafukai 'yan siyasa suna nan suna kai kawo domin ganin sun ɓata al'amarin ƙasar Nijar, saboda su ba Nijar gaba gare su, ba talakawan Nijar gaba gare su, abin da ke gaba gare su shine aljihunsu da 'ya'yansu. Saboda haka ku ci gaba da yin alkunuta da yin addu'o'i, Allah ya ci gaba da ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya ci gaba da taimakon ƙasar Nijar, Allah ya ci gaba da taimakon shugabannin ƙasar Nijar, munafukan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje Allah ya durƙusar da su, munafukan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje Allah ya ƙasƙantar da su, maƙiyan ƙasar Nijar turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa Allah ya wulaƙantar da su. Wa'annan jagorori masu albarka, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, maƙiyansa na bayyane da na ɓoye Allah ya karya masa, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ya karya masa, maƙiyansa jan fata da baƙar fata Allah ya karya masa. Saboda haka aka yi shela ga dukkan al'ummar ƙasar Nijar cewa za a gabatar da alkunutu a bayan kowace sallar Juma'a a kowane masallaci na Nijar.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka. Haka zalika za ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin waɗannan ƙasashe a halin yanzu suna tafiyar da kundin tsarin mulkinsu. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana cewa duk wani ci gaba a yanzu haka da ake samu a wasu ƙasashen, To yana bayan ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, domin a yanzu haka shugabannin ƙasashen nasu suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kawo ci gaba a ƙasashen, kuma a yanzu haka ana samun ci gaban. Wasu da yawa a yanzu haka sun fito sun yi maganganu dangane da yadda suke ganin cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kawo ci gaba tun bayan shekaru da aka yi juyin mulki, wanda kafin juyin mulkin ba a samu ci gaban da aka samu ba a yanzu haka. Domin idan za ka lura, mai sauraro, tun kafin a yi juyin mulki ƙasar Jamhuriyar Nijar tana cikin wani matsatsi, haka zalika kuma tana cikin wani yanayi sakamakon yadda talakawa suke ƙorafi da mulkin tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum. Amma kuma tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, mutane da yawa suka gode wa Allah, haka zalika suka gode wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa irin namijin ƙoƙarin da yake a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, haka zalika bisa irin namijin ƙoƙarin da yake wajen ganin cewa talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun zauna lafiya. Haka zalika ya sassauta musu farayis ɗin kayan abinci da kuma siminti dai da sauran abubuwa na more rayuwa, inda a yanzu haka sun gode masa bisa irin abubuwan da ya masa. A yanzu haka, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda fata za ka yi wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani? Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, wani fata za ka yi wa shugabannin ƙasashen akan waɗannan al'amura da suke faruwa? A yanzu haka, mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.